Ai ta faɗa local government, local government kaza ta rikice, an naɗa musu wanda wasu suna ganin su ma suna da nasu. To kamar irin haka ne ita kujerar shugabanci, galibi a wajaje mutum ɗaya ne yake iya yin ta. Yanzu kaga a local government zai yi ai ciyaman biyu? Ba zai yi ba. To amma za ka samu sama da mutum 20 kuma suna neman ciyaman, ya za ka yi da su? Dole ne dai ɗaya ne zai yi. To ya danganta, wani ɗayan za ka ga an naɗa shi bisa ga cancanta, wani ɗayan kuma ba ma cancanta ba ne, kawai ɗan lela ne wani ya naɗo wa mutane shi. Shi ne sai manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, bayana za ku ga san rai, za ku ga wani kwata-kwata bai cancanta ba, amma ba ai ku da yadda kuka iya an naɗo muku shi. Shine innakum satalqawna ba'di athara, za ku ga san kai. To idan haka ta faru, musamman 'yan siyasa mu a yanzu ba su da haƙuri. Wannan shi yake jawo su zo su ta zage-zage a junansu, ai ta canje-canjen jam'iyya. Kaga mutum duk jam'iyyun ƙasar nan ba wanda bai ba, ya je can bai samu ba, ya tsallaka can ma ya tafi bai samu ba, can ma ya tafi bai samu ba, duk inda ya je bai samu ba ya bar wajen. Amma kuma da zai ce maka shi ɗan kishin al'umma ne, su dan talakawa suke yi. Kuma yanzu an naɗa wani wanda tsakaninsa da Allah ya san ya fi shi. To in dan talaka kake an naɗa wanda ya fi ka cancanta, ba sai ka haƙura a tafi ba? Kuma dole dai kujerar nan ɗaya ne zai yi. In kai haƙuri, jiya ba shi ba ne, yau shi ne, gobe kuma ba shi ba ne, ta yi kai ne. To amma ba su da haƙuri. To shine manzo Allah zai yi maganin wannan matsala. Kaga idan ka ce malamai ba za su shigo su yi magana akan siyasa ba, ku kanku a siyasa wannan matsalolin sun ishe ku, ba za ku iya maganin su ba. Yau a ƙasar nan babu wani gwamna a dai arewacin Najeriya da ya shekara 10 a siyasa da yaransa. Ba wani fitaccen ɗan siyasa a ƙasar nan da ya shekara 5 a jam'iyya ɗaya, musamman a arewa. Sai tsalle-tsalle. Kila zai iya yiwa a samu da jam'iyyunsu, amma dai maganar da yaran babu. To me yake ja suke ɓatawa da yaransu? Wannan matsalar ce. Ya bi ka, ya bi ka, an zo naɗa kansuloli baka bashi ba. Ya bi ka, ya bi ka, an zo ciyamomi baka naɗa shi ba. Ya bi ka, ya bi ka, an zo gwamnati ba a yi masa kwamishina ba. Shine fa rigimar. To manzo Allah yake faɗar ta tun shekara 1000 baya, kuma yake faɗar ga halli. Wani ne cikin sahabbai yana ganin ya dace a yi masa shugabanci, ya zo ya ce wa annabi, ni ma ka naɗa ni kamar yadda ka naɗa wani. Wanan abokinsa ne, abokin competition ɗinsa ne, yana ganin in dai wani zai yi, ni ma ai zan iya. Wace wahala ce wane ya ni ma ban ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce satalqauna ba'di athara, za ku ga san kai bayana. Ma'ana annabi shi yayi ne bisa ga cancanta, amma shugabannin da za su zo baya na ɗan da za su rinka yi ba na cancanta ba ne, na me? Na san zuciya ne. Wa zan juya sai abin da nake so zai yi, wa zai min da'a, wa zai zama yaro na, wa zan sa aljihu, to ko zai halakar da al'umma shi zai yi saboda buƙata ta. To manzo Allah ya ce za ku ga wannan bayana. Sai annabi ya ce fasbiru, amma ku yi haƙuri. Canje-canjen jam'iyya ba shine mafitar ba. Ka ɗauka duk wanda Allah ya yi wa mulki yau, Allah ne ya ga dama ya ƙaddara ya bashi, kuma gobe zai iya canja shi ya kawo wani. In yau baka zama ba, gobe sai ka zama. Amma kada haka ya ƙulla gaba, kada haka ya zama sanadin fitina, kada haka ya zama dalilin da za a yi ta cutar 'ya'yan talakawa ana ba su kayan maye don su rinka tare muku faɗa a junanku. Wannan cin amana al'umma ce. Sun ɓata lokaci wajen su zaɓe ku, sun ɓata da 'yan uwansu da danginsu don ku, ba ku biya musu buƙata ba, kuma kun koma kuna ba wa 'ya'yansu kayan maye don kuma su zo su yi faɗa i junansu duk don muradanku. Wannan wani irin cin amana ne. Wannan Allah zai ƙyale? Wallahi Allah ba zai taɓa ƙyale wannan cin amanar ba. Da haka shugabanni su yi hattara. Manzo Allah ya ce fasbiru, ku mabiya ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haudi, har ku zo ku gamu da ni a bakin tafki na a ranar alkiyama. To ashe kenan kaga irin wannan fitintunu mafitar su shine mai haƙuri, kamar yadda annabi ya ta faɗa. Mu masu kawai fassarawa ne, amma mai maganar shine annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Allah ne ya sa shi. Idan kuma kana ganin tsarin Allah bai ma ba, to je kai naka. Ina fata an gane. Kuma sannan kamar yadda na faɗa cewa a yi haƙuri baya hana abu tsarin da doka ta tanada wanda ba na fitina ba. Zaɓen nan shekara 4 ne, in ka yi haƙuri da rai da lafiya shekara 4 nan kwana nawa ce? Shikenan.
To wannan shine, amma mu zo mu ta fitina, musamman a jihar Kano. Ba a daina siyasa a jihar Kano fa, kullum mu a siyasa muke. Duk jihohi in ka je, da an gama zaɓe magana ta ƙare, wanda ya ci an gama, wanda bai ci ba an gama, an zo an haƙura, an rungumi al'umma. Wanda zai koma kasuwancinsa ya koma kasuwancinsa, wanda zai koma nomansa ya koma nomansa, a bar al'umma ta zauna lafiya. Amma ka je ka je yadda 'yan sanda suke faɗa, cajin kan da suke gamuwa da shi da 'yan siyasa, yadda suke gwara su a jihar nan, tension kullum, ai ta raba musu umarni, a ce ka je can, wannan ya ce kar ka je, je can. Jami'an tsaro ba su zauna lafiya ba, mutanen gari ba su zauna lafiya ba, talakawa ba su zauna lafiya ba, kowa kamar mu kullum a cikin zaɓe muke kullum. Unguwa kaza ai ta faɗa akan bana, unguwa kaza ai ta faɗa akan bana. Bana ce fa, me bana baya nan, bana a zo a rufe ta da sara kakakau kakakau, ana ta saran iska, ana yaga leda akan wannan, kuma sai a kashe rawuka. Don me za a sara musu bana? Wannan ba shine halin da muke ciki a Kano. Ba babba ba yaro, ba jam'iyya mai ci ba wacce ba ta ci, ba mai gwamnati ba mara gwamnati, kuma duk bala'in a kanmu yake karewa. Kuma wannan abin ne baka isa ka fito ka faɗa ba. In ka faɗa, ko ka kama suna ko kar ka kama suna, in ka ce miyagun 'yan siyasa, wasu sai su tsargu su yi ta zagin ka. Ni na kama suna? Da na ce mugun ɗan siyasa kai zagi, ya nuna kai ne mugun kenan. Ni ban kama suna ba, ko ya tsargu da shi nake. To kuma ka yadda kai mugun ne, kuma sai ka tsorata ni ka ce kar in yi magana? A Allah ya ji kan malamin Malam Jafar, ce Allah bai yi wani ɗa ba da dan mulkinsa ko dan kuɗinsa ko dan wani rashin kunyarsa zai tsaya a gabanmu ya hana mu abin da muka gamsu da shi da sunan addini. Babu shi wallahi, wallahi babu shi, babu shi. Mun san mai girma, daga gidan girma muka fito, mun san girman na gaba. Mu ba a titi aka haife mu ba, iyayenmu sun koya mana tarbiyya, sun koya mana girmama na gaba, alhamdulillah. Amma babu wani ɗa da uwa ta haifa wanda rashin kunyarsa zai sa wai mu yi karatu, mu karanta, mu ja baki, mu fassara, kuma ya ce wai a'a. Wallahi bai isa ba, bai isa ba, wallahi babu shi. Muna faɗa muna nanatawa, babu wata jam'iyya da babu mutanen banza, babu wata jam'iyya da babu mutanen kirki, ko ina akwai. Tsarin rayuwa haka Allah yi. A cikin aljanu akwai nagari, akwai na banza. A cikin mutane akwai nagari, akwai na banza. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika, wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna. Amma matsalar me yasa duk lokacin da aka ce mutumin banza kake tsarguwa, ko ba a kama sunanka ba? Wannan kai bai kamata kai wa kanka faɗa ba? Dan Allah babu miyagun 'yan siyasa? Dan Allah duk wannan iskance-iskancen da suke faruwa a Kano ba miyagun 'yan siyasa bane na kowane jam'iyya suke mana? Me yasa an faɗa kake tsarguwa? Me yasa da an ce a zaɓi mutanen kirki sai ka ce an kashe maka kasuwa, malamai sun shiga siyasa? Ma'ana kai ka ce wa kanka ba mutumin kirki bane ba kai. To kuma kawai saboda kai ka tsargu kai ba mutumin kirki bane, sai a ce kar a zaɓi mutumin kirki. A zaɓi mutumin kirki. In ka ji haushi ka zama mutumin kirkin, in kuma ba za ka iya zama mutumin kirkin ba, ka janye ka bar mutanen kirki su yi. Da haka addinin Musulunci addini ne wayayin addini, babu gidadanci a cikinsa, babu ƙauyanci a cikinsa. Duk mutumin da kaga yana dangantuwa da Musulunci kuma ya zama ba ƙauye, to shi ya ga dama. Amma Allah ya wayan maka da kai komai filla filla, dalla dalla, kamar rana a tsakiyar wuni. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alam ati biha bayda naqiyya, ban zo muku da shiriya ba fari tas, fara tas, kamar rana a tsakiyar wuni. Haka duk wanda ya bata ganin damarsa, duk wanda ya zama mutumin banza ganin damarsa. Amma ba Allah da ma'aiki suka gaza su wayar da kanka ba, suka gaza su faɗa maka gaskiya ba, suka gaza su nuna maka hanyar shirya ba, kai ne ka zaɓi ɓata. To kuma baya yiwa dan kai ka zaɓar wa kanka ɓata kuma ka ce wanda yake ganin zai bi Allah zai bi annabi kuma ya ji tsoron ka ya fasa. Wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Allah ya shirye mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu Manaqib al-Ansab, babun qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam lil ansari isbiru hatta talqauni ala al-haudi.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.